Rana irin ta yau, 22 ga watan Afrilun shekara ta 1938, wadda ta yi daidai da irin wannan rana ta yau ne Japan ta ƙaddamar da hari na biyu kan ƙasar Sin a harin Shantung. A makamanciyar ranar mai kama da irin ta yau ne a shekara ta 1981 ɓarayi suka sace dala miliyan 300.3 daga National First Bank of Arizona, lamarin da ya kasance fashi mafi girma a tarihin Amurka a lokacin. Haka zalika, a shekara ta 1988 aka sanar da samar da sababbin ƙungiyoyin ƙwadago na Florida guda biyu na Miami Heat da Orlando Magic. A ranar mai kama da irin ta yau ne a shekara ta 1992 wasu fashe-fashen Guadalajara na ƙasar Mexico ya yi sanadiyar rayukan mutane sama da 200 tare da lalata gine-gine 1,000. A shekara ta 2006 kuma, wadda ta yi daidai da irin wannan rana ta yau ne, shugaban ƙasar Sin Hu Jintao ya fara ziyarar kwanaki 3 a ƙasar Saudiya da nufin ƙarfafa alaƙa da ke tsakanin ƙasashen biyu. Har ila yau, a ranar mai kama da irin ta yau ne amma a shekara ta 2013 Tarayyar Turai ta ɗage takunkumin da ta ƙaƙabawa ƙasar Bama a matsayin martani ga shirin sake fasalin siyasar ƙasar. Rahoton ababen tarihi, Khalid Yusuf Idris.